Sannan da kuma yadda za ku canza sunan Pi Network ɗinku ya koma daidai da na National ID card ɗinku. Akwai hanyoyi da dama waɗanda ake bi a canza suna na Pi Network, kuma akwai hanyoyin da ake bi a tura verification na phone number. Don haka sai ku biyo mu a cikin bidiyon daki-daki. Don Allah, da farko, idan kai farkon zuwa wannan YouTube channel nawa ne, to ina roƙon ku don Allah da ku taimaka ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all, yadda duk sabon bidiyon mu da za mu ɗora a sanar da ku. Kuma ku kasance masu bibiyar mu akan wannan YouTube channel domin duk wani doka da wani tsari da Pi Network za su ƙaddamar, za mu yi ƙoƙarin sanar muku. Sai ku biyo mu cikin bidiyon. Kamar yadda idan ka ɗauko Pi Network application, ka yi download ɗinsa, ka buɗe shi, nan wajen zai fara nuna maka "Cryptocurrency mining made easy." Za ka ga an sa "Please verify your identity to get started." Sai ka zaɓi "Continue with phone number." To a nan wajen mutane suna yawan yin kuskure. Kai da ka zo buɗewa, da ka zo ka ga ga inda za aka ce "Your phone number", za ka ga cewa ai ba code ɗin ƙasar ka ba ne, kawai +1 ne. Kana ganin wannan +1 ɗin kuma ka san na US ne, ka san na United States ne, America. To a nan sama za ka gani gashi nan country region code, sai ka duba, gashi nan za ka ga ma United States. To sai ka shiga, sai ka nemo ƙasar ka Najeriya. Mu da muke in Nigeria, proudly Nigerian. To kai kuma wanda ba ɗan Najeriya ba, kai ma za ka nemo ƙasar ka. To mu dai ga tamu Najeriya ta bayyana. Sannan sai mu sa lambar wayar. To kamar yadda kuke gani, gashi nan mun sa lambar wayar mu, sannan yayi complete, sai ka danna go. Sai mu jira shi. Sai mu jira saboda network. Ku yi ƙoƙari ku dinga ganin duk yadda ake abubuwan saboda ya zama na ka buɗe cikakken account na Pi Network wanda kuma baka da matsala kuma baka tunanin ta, insha Allah. To gashi ya buɗe. Sun ce "Set up your password must be 8 or more characters with at least one digit, one uppercase and one lowercase." To yanzu bari mu ɓoye saboda na wani ɗan uwanmu ne, ya kamata a ce mun ɓoye masa sirrinsa. To kamar yadda kuke gani, gashi nan mun dawo mun cike masa. Kai ma idan ka zo cikewa sai ka kula da kyau. Za ka sa harafi da kuma namba ne, ya kasance a cikin harafin akwai babban baƙi, akwai ƙaramin baƙi. Sannan sai ka yi submit. To gashi mun yi submit, ya wuce. "Set up your account, you need to use your real name to be able to claim Pi." To ka gani a nan sun ce ka sa real name ɗinka. Ku tabbatar kun sa sunanku na gaskiya wanda yake a jikin national ID card ɗinku ko a jikin wani ID document ɗinku, kamar national ID card, voters card, passport da dai sauransu irinsu dai gashi nan, ko driver license. To shi ya ba riga ya ba mu sunan shi, bari mu tafa masa. Kamar haka gashi nan mun cike, mun sa first name, mun sa last name. A nan sun ce "Choose your username." Sai ka zaɓi sunan da za ka yi amfani da shi a matsayin referral ɗinka. Bari mu zaɓar masa. To gashi mun zaɓar masa username, sai kai submit. Sai mu ɗan jira shi yana connecting. Kusan da yake ne akwai 'yar matsalar network yau ɗin nan gaba ɗaya. 4G ɗin ma bai fiye hawa sosai ba.
To, sun dawo da mu saboda matsalar network. Bari mu sake gwadawa. To, gashi nan sun ma wuce da mu. A nan wajen za ku ga an sa "Who invite you? An invitation code is required. Find it in your referral's name, in your referral's message." To, sun ce sunan invitation ɗinka yana tare da invitation referral ɗin da aka yi maka. To amma za ka lura da sunan da aka yi maka inviting da shi, sai ka ɗauko ka yi ƙoƙari ka sa a nan wajen. To mu a nan bari mu zaɓi invitation, sai mu sa kamar yadda haka shine ni ne inviting ɗinsa, ni ne inviting ɗinsa. Gashi Gaddafi FGR. Nan idan ka zo, idan fa baka sa suna daidai na wanda inviting ɗinka ba, to ba fa zai wuce ba. Dole sai ka sa sunan wanda ya inviting ɗinka kafin ya wuce maka. Sai ku lura da kyau, duk wanda ya inviting ɗinku sai ku yi ƙoƙari ku gane sunan shi. Idan ma ba ku iya gane sunan shi ba, ku gane wani sunan daban wanda za ku iya yin rajista ta ƙarƙashinsa ko da ba shi ya gayyace ku ba. Sai mu submit. To yanzu gashi ya gama, ya sa get start. Nan wannan ƴar kibiyar da take motsa ita zaka danna, zai dinga nuna maka inda zaka dinga dannawa. Yadda gashi nan. To muna dannawa dai. A nan wajen "Who invite you" ɗin nan, bari in muku bayani. Yana zuwa ne a siffa biyu. Who invite you ɗin, who invite you, kafin ya zo wannan wajen. Afuwan, bari mu ɗan koma muku. To jama'a, mun dawo. Abin da nake muku bayani akai, kamar yadda suka nuna mana "Who invite you" ɗin nan, a nan wajen kafin su zo nan akwai, yana zuwa a kala biyu. Za ka iya zuwa ya wuce maka ya kawo ka directly zuwa wajen "Who invite you" ɗin nan, amma kuma akwai wanda idan ka gama cike sunan nan, ka sa username ka wuce, za su tambaye ka, za su baka wani box inda za ka danna ka yi clicking, za ka ce "I'm not a robot." To idan ka danna wannan wajen zai wuce, zai kai ka wajen wasu hotuna. To a wajen hotunan nan ka lura da kyau. Duk hoton da suka sa maka kalar shi a saman hoton, sannan za ka ga sun rubuta maka "Select all image with kaza." To sai ka kula da kyau, za su ce ka zaɓi hoton da yake da hoto kaza a jiki. Saboda suna so ne su bambance kai ba robot ba ne, mutum ne kai. To idan robot ne ba zai iya tantance a ce ya zaɓi hotuna kaza ya cike ba. Amma kai da kake mutum, an ce ka zaɓi hotuna kaza, za ka iya zaɓa, ka san meye wannan, ka san meye wannan, za ka iya zaɓa ka cike. To yanzu dai gashi ya wuce. Abin da muke so mu nuna muku a nan wajen, za ku koma ku nemi profile. Gashi kun ga profile ɗinsa Yahaya Nuhu. Ga invitation code nan, Yahaya NHU. To abin da muke so mu nuna muku a nan wajen, wajen account verification, ga phone number nan verification, yadda za ka yi verification na phone number ɗinka. Gashi nan wajen za ku ga an sa verify ɗin nan wajen da kuke gani. Gashi nan hakan nan. To sai ka shiga. Kana shiga zai kawo ka nan. Sai ka danna start. Sai ka buɗe open SMS. Sai ka yi start over. Gashi nan ya kawo wasu lambobi, gasu nan za ku gansu guda, gasu nan guda huɗu. To kana turawa, idan lambar ka ce wacce ka sa a Pi Network ɗinka ka yi register da ita. In dai da kuɗi a ciki ya kai ₦30 zuwa 55, kana dannawa za su ɗauki message ɗin zai shiga. Yana shiga, in dai message ɗin ya shiga, su da kansu apps ɗin za ka ga sun nuna maka "Your phone number verified was verified successful." Shikenan, sai ka koma baya kawai. To da yake wannan lambar ba tashi ba ce, kawai ni dai na buɗe masa ne, zan ba shi information komai da komai ya je ya ɗora akan wayarsa sannan ya yi verify. Sai mu koma baya, ba za mu tura wannan message ɗin ba, kawai dai na yi ne domin in nuna muku. Sai mu koma baya. Sai mu jira shi. Bari mu nuna muku na Facebook yadda za ku yi verify Facebook ɗinku. Sannan kuma sai mu dawo mu nuna muku yadda za ku yi verify na phone number ku ko da ta ƙi.
To, sai ka dawo ka danna nan wajen. Gashi nan profile, za ka ga profile gashi nan nan wajen, sai ka shiga. Idan kuka shiga, za ku ga ya nuna muku a can ƙasa Facebook verification. Shi ma idan ka shiga ka danna, zai kai ka cikin Chrome ko browser da take akan wayarka. Yana kai ka zai, idan Facebook ɗinka yana kai kawai zai ɗauki bayanansa ne, nuna maka continue as wane kaza. Za ka ga sunan da yake a jikin Facebook ɗinka ya bayyana. Idan kuma bai kawo maka ba, za ka sa number waya da password na Facebook ɗin, sannan sai ya wuce ya maka login. To, a nan kuma wajen canza suna, za ka yi ƙoƙari ka zo nan wajen, za ka ga an sa review name a ƙasan nan wajen. Gashi nan nan, za ka ga an sa review name. To, sai ka shiga. Kana shiga za ka ga correct, sai ka yi correct. Gashi nan ma suna sanar da kai sunan ka ya kasance ya yi daidai da na national ID card ɗinka ko a ID document ɗinka, saboda ana so a yi KYC da shi domin kare Pi Network daga fake account. To, gashi nan nan wajen za ka canza suna. In ka tafa sunan da ya yi maka wanda ya kasance shine daidai da naka, za ka yi saving. To, wannan sunan daidai ne, ba za mu tsaya mana canzawa ba. Sai mu koma baya. To, bari kuma mu je mu nuna muku yadda za ku canza, a yadda za ku yi phone number verification ko da ta ƙi. Amma ku ɗan dakata mana. Idan za ku yi phone number verification wanda kun yi tura kun yi send ta ƙi zuwa, to dole sai ka dawo ka goge wannan app ɗin, sannan ka sa number wayarka a can. In ka goge shi zai koma inda za ka sa phone number, sannan za su ce ka sa security domin ya wuce. To, kafin nan idan kana so ya koma, sai ka sauke application ɗin da yake akan wayar taka, sannan ka koma ka yi, ka ɗora kamar za ka yi sabuwar register. To, da ka goge apps ɗinka, ka yi uninstall ɗin shi ko kuma ka je ka yi clear data, zai kawo ka nan wajen kamar za ka yi sabuwar register. To, da ka shiga, to a nan wajen inda za ka sa number wayarka, a nan za ka canza code ɗinka wanda ya kasance ba na Najeriya ba. Bari mun ɗauko. A yadda za ka sa, za ka nemo code ɗinka wanda ba na wanda ya kasance na Najeriya, tunda can a baya ka riga ka sa code ɗin da ba na Najeriya ba. To, a nan wajen kafin ka sa number wayarka sai ka nemo code ɗin ƙasarka. Gashi Najeriya. Kana nemowa sai ka zo ka sa number wayarka. 34 37 62 41. To, da ka tafa shi ka yi haka, shi kenan ya koma code ɗin Najeriya. Sannan kuma idan ka danna zai go, ka danna go zai continue da wancan account ɗin naka. Sannan sai ka yi ƙoƙari idan ya buɗe ka sa password ya buɗe, sai ka je ka tura phone number verification. To, bari mu jira shi mu dai mu gani. Ƙara haƙuri dai muna mu ɗan jira shi. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, yadda za mu kawo muku sababbin bidiyo na updating ɗin Pi Network. Subscribe ɗinku da gayyatar ku da yadda za ku tura 'yan uwanku su ma su yi subscribing kuma su san da cewar channel ɗinmu tana nan tana sanar da irin waɗannan abubuwan. Hakan zai ba mu dama da gudunmawar kawo muku sababbin shirye-shiryenmu. To, kun ga a nan wajen sai suka ce enter your password, tunda number ka dama already an riga an yi register da ita a wannan account ɗin. To, kana sawa zai wuce. Bari mu sa nashi saboda ku tabbatar da hakan. Sai ku ɗan jira mu, bari mu yi. To, gashi mun sa har ma ya dawo da mu inda muke. Za ku ga cewa gashi nan ga account ɗinsa nan. To, duk wanda Ya yi verification na phone number ya ƙi masa, ga hanyoyin da zaka bi nan ka yi ƙoƙari ka yi ka canza. Kana turawa zai je. Saboda wancan ka yi amfani da code ɗin da ba ƙasar ka ba na Najeriya, to yanzu ka riga da ka canza ya koma code ɗinka na ƙasar ka Najeriya, kana turawa zai yi verified. Sannan kuma ga masu canza suna, na gaya muku nan wajen review name ɗin nan, ga wani waje ne gashi nan a ƙasa sun sa review name, to shi za ka shiga ka danna. Kana dannawa zai buɗe maka. Amma kuma akwai hanyoyin da idan suka riga suka rufe waɗannan kwanaki 13 da suka bayar da awa 23 da sakan da minti 43 da sakan 37. Idan sun ƙare, shi ma akwai hanyoyin da ake bi a canza. To amma kar bidiyon ya ɗauke mu da tsayi, za mu kawo muku yadda za ku yi ku canza ko da sun rufe waɗannan lokacin kwanakin. Za mu kawo muku bidiyo, ko dai kawai ku danna subscribe ku ci gaba da bibiyar mu domin kawo muku sababbin shirye-shirye. Ni ne Gaddafi G-Boy TV kamar yadda kuka sani. Mun gode.